Gwamnatin tarayya ta gurfanar da Sheikh Sani Khalifa da sauran mutane kan zargin shirya juyin mulki. Gwamnatin tarayya ta shigar da tuhuma mai ƙunshe da laifuka 13 a gaban Babban Kotun Tarayya da ke Abuja, kan waɗanda ake zargi da shirya juyin mulki domin kifar da Shugaban ƙasa Bola Tinubu daga mulki. Mutanen da gwamnatin ke zargi sun haɗa da Manjo Janar Mohammed Gana, Naval Captain Erasmus Victor, Inspector Ahmad Ibrahim, Zakari Umaru, Bukar Goni da kuma Sheikh Sani Khalifa Abdulkadir. Sauran sun haɗa da tsohon ƙaramin ministan man fetur, Timipre Sylva, wanda ya tsere. Zargin, wanda ofishin Babban Lauyan Tarayya ya shigar a ranar Litinin kuma Daraktan Shari'ar Gwamnati Rotimi Oyedepo ya sanya wa hannu, yana tuhumar waɗanda ake ƙara da aikata laifuka daban-daban, daga ciki har da zargin cin amanar ƙasa da ta'addanci, da kuma ƙin bayyana bayanan sirrin tsaro tare da safarar kuɗaɗe da ke da alaƙa da tallafin kuɗin ta'addanci. Masu gabatar da ƙara sun zargi waɗanda ake tuhuma da cewa sun haɗa baki a shekarar 2025 don tayar da yaƙi a kan ƙasa domin kifar da shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, wanda laifi ne da hukuncinsa ya zo ƙarƙashin sashe na 37 na dokar laifuffuka, wato Criminal Code. Gwamnatin tarayya ta kuma zargi cewa waɗanda ake tuhuma sun riga sun san da shirin aikata laifin cin amanar ƙasa da ya haɗa da wani Kanar Muhammad Alhassan Ma'aji da wasu mutane, amma sun kasa sanar da hukumomin tsaro. An zargi Inspector Ahmad Ibrahim da Zakari Umaru musamman da halartar tarurruka da ke da alaƙa da wannan zargi, da nufin ƙara inganta wata aƙidar siyasa wadda ka iya haifar da gagarumin rugujewar tsarin kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya. Har ila yau, tuhumar ta zargi waɗanda ake ƙara da ba da tallafi ga ta'addanci, inda ake cewa sun sani kuma a kaikaice sun bayar da goyon baya domin sauƙaƙa aikata ayyukan ta'addanci. Masu gabatar da ƙara sun kuma zargin cewa an yi gangancin ɓoye bayanan sirrin tsaro, inda suka ce waɗanda ake tuhuma sun mallaki bayanan da ka iya taimakawa wajen hana aikata laifin ta'addanci, amma sun kasa bayyanawa ga hukumar da ta dace cikin gaggawa ko da zarar hakan ya yiwu. A ɓangaren kuɗi kuma, an zargi wasu daga cikin waɗanda ake tuhuma da sarrafa kuɗaɗen da ke da alaƙa da tallafin kuɗin ta'addanci, wanda hakan ya saɓa wa dokar hanawa da kariya daga halasta haramtattun kuɗi, Money Laundering Prevention and Prohibition Act na 2022. Bukar Kashim Goni ana zargin cewa ya riƙe a kaikaice jimillar kuɗi Naira miliyan 50 wanda ke daga cikin kuɗaɗen da aka samu ta hanyar haramtacciyar hanya, wato tallafin kuɗin ta'addanci. Haka kuma, Abdulkadir Sani ana zargin cewa ya riƙe Naira miliyan 2 daga wata majiya mai alaƙa da irin wannan haramtacciyar hanya. A cikin ƙarar, an zargi Zakari Umaru da cewa ba tare da amfani da cibiyar banki ba ya karɓi kuɗin tsabar kuɗi na Naira miliyan 10, sannan kuma ya riƙe ƙarin Naira miliyan 8.8 da ake zargin suna daga kuɗaɗen da suka fito daga tallafin kuɗin ta'addanci. Haka kuma, an zargi Inspector Ahmad Ibrahim da karɓa da kuma riƙe kuɗi Naira miliyan 1, wanda shi ma ake zargin yana daga kuɗaɗen da suka samo asali daga tallafin kuɗin ta'addanci. Sayyida Khadija Hussaini Dukku.